Abu Yasir makaranta da ke koyar da halayya ta gari a gare mu al'umma. Abu Yasir Online Institution. Abu Yasir Online.
Ga wasu daga cikin sunayen Allah nan da malam zai ambata, yace shine al-alimul khabiru, al-mudabbirul qadiru, as-sami'ul basiru, al-aliyyul Kabiru, wa annahu fawqa arshihi al-majid bi dhati. Allah shine al-alimu. Mun faɗa a baya cewa shi babin aƙida abu ne da yake takaituwa akan me? Akan in fitan yi tafiya ta? Da gaske kuwa. Na ce babin aƙida a ina ake samun shi? Alkitabu wa sunna. To ku duba wayannan sunayen da malam ya ambata. Akwai su alkitabu wa sunna, al'alimu akwai shi? A ina yake? Alimul ghaibi wa shahada. Tayyib, la bas. Al-khabiru. Ha? Wa huwa al-latif al-khabir. Al-mudabbiru. Ha? يدبر الأمر من السماء إلى الأرض. تمام. القدير. والله قدير. السميع البصير. العلي الكبير. تمام. طيب، يتي وأنه فوق عرشه المجيد بذاته. Allah subhanahu wa ta'ala yana kan al'arshinsa da zatinsa. Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka faɗa a baya cewa nassi ne kaɗai yake tabbatar da aƙida, to kamar haka ne. Za ku zo ana ta magana cewa wai an yi wa Allah guri ko lalaba, haka ba ne. Allah shi ne ya yi wa kansa guri ɗin. Ya ce yana ina? Yana kan al'arshinsa. Al'arshin Allah kuma ina take? A sama take. Allah ya faɗa a cikin guri bakwai a littafinsa cewa ya yi istiwa'i a kan al'arshinsa. Amma wannan istiwa'in yaya yake ba wanda ya sani, bisa ƙa'idan mu ta baya da muka faɗa. Don ba wanda ya ga Allah a cikin da ya yi shi, ba wani labari tabbatacce da ya zo, kuma ba wanda ya ga makamancin wannan. Mun fahimta ko? Kalmar bi zatihi da malam ya yi bayani ya kawo ta a nan gurin iya ishara ne akan wata matsala cewa da abin da aka saba shine kawai Ar-Rahmanu ala arshi sawa, shikenan an wuce wajen. To amma sai aka zo ana maganar cewa Allah yana ko'ina. A'a, Allah yana kaza, sai ce a'a, Allah yana kan al'arshinsa da zatinsa. Mun fahimta ko? Wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi, amma yana ko'ina da iliminsa. Sai kai to ya abin zai zanto kamar akwai cin karo da juna ne. Me ake nufi da wannan? Iliminsa ya kewaye ko'ina. Mun gane? Idan ka ce Allah subhanahu wa ta'ala yana ko'ina, malamai suka ce ɗayan abubuwa guda biyu ne za su faru, kuma kowannensu kafirci ne ko laifi ne babba. Ko dai ka ce Allah ya fi ɗaya. Misali, akwai Allah a ajin nan, akwai Allah a ajin can, akwai Allah a ajin can, akwai Allah a Kano, akwai a Gombe, akwai a Kaduna, akwai a Zaria, akwai a China. Allah guda nawa ne kenan? Biliyoyi ne. Daidai ne wannan? In kuma ba haka zai ka ce to Allah kuma yana tsitsinkuwa. Yani akwai wani ɓangaren sa nan, akwai wani ɓangaren sa can, akwai wani ɓangaren sa can. Daidai ne wannan? Me abin da ke daidai shine Allah ƙwaya ɗaya ne. Qul huwallahu ahad. A ina yake? Yana sama akan al'arshinsa. Domin shine abin da ya tabbata a littafin Allah da sunar Annabi alaihi salatu wassalam. Waccan matar da ta zo ta samu wani mutum Muawiya ibn Hakam as-Sulami, ya kama baiwar sai mata dukan tsiya. Cewa ta je kiwo ne ko mene, sai kura ta ɗauke akuya ɗaya. Duka. Sai kuma ya samu damuwa a ran shi. Sai zai samu annabi, ya Rasulullahi, kaji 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 kaji.
Ce kirata. Sai ce ke aina Allah, ina Allah yake? Ta ce fi sama, Allah yana sama. Wa man ana, ni kuma wane ne? Ta ce anta rasulullah, kai annabin Allah. Ce a atika fa innaha mu'mina, ka yanta ta, wannan mumuna ce. Abin nan a ɗabi'ar ɗan adam, a fitrarsa idan bata gurɓace ba, abin da yake cikin ransa shine Allah yana sama. Idan aka ambaci Allah, ranka baya yin yamma ko kudu ko arewa ko ƙasa, sama yake yi. Idan kin tashi zaki yi addu'a, ya kike yi? Me yasa baki kai hannun ƙasa ba? Ha? Idan buƙata ta yi buƙata, sai ki ga me? Ana ƙara ɗaga hannu zuwa sama sosai ko? Ya Ubangiji, ya Allah, ya kasa. Kamar zai tashi sama. Wasu ya su ce wai ai sama ita ce alƙibla addu'a, kamar yadda Ka'aba ita ce ƙiblar. Ƙarya ne, ba haka ba ne. Ina fata mun gane. Haka abin da yake rayukan 'yan adam shine Allah subhanahu wa ta'ala a sama yake akan al'arshinsa, amma babu wani abu kuma da ke ɓoyuwa a gare shi na game da bayinsa. Ayoyi guda biyu na cikin suratu Al-Hadidi da cikin suratul Mujadala su ne mafiya yawan ayoyin da wasu suke ɗauka suke cewa Allah yana ko'ina. Alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima 'amilu yawm al-qiyamah inna Allaha bi kulli shay'in alim. Kula. Allah ya ce alam tara anna Allah me ya'lamu. Me ma'anar ya'lamu? Zance ake na me kenan? Na ilimi. Da ya gama ya gama ya gama sai ce inna Allah bi kulli shay'in me kenan? Ashe kenan abin da ke tsakanin farkon ayar da ƙarshen sa yana magana ne akan me? Akan ilimi. Mun gane? Haka ita ma cikin ayar suratul Hadid in ka ɗauke ta, abin da ke nuni akai kenan. Allah ya sa mun fahimta. Tayyib. خلق الإنسان ويعلم ما توسوس به نفسه وهو أقرب إليه من حبل الوريد. Ya halicci ɗan adam kuma ya san abin da yake yawo a cikin ransa, abin da yake kai kawo a ransa. Kafin ki furta ko ki aikata, Allah ya sani. Amma Allah cikin hikimarsa da rahamarsa da baiwarsa sai zanto ba a kama mutum da abin da ya yi magana da shi a ransa inda bai fito fili ba. Inna Allah tajawaza li ummati ma haddathat bihi anfusaha illa menene ma takallamat bihi aw amilat aw kama qala alayhi salatu wassalam, cewa Allah ya daga kafa ga al'ummata akan abin da ta yi a ranta na zancen zuci har sai an furta shi ko kuma an yi aiki akan wannan abu. Amma kuma ya iya da matsala a wani babin fa. Hadithin Uthman ibn Affan, Allah ya ƙara masa yarda, da ya zo ya yi alwala ya ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alwala irin ta wannan, sannan ya ce duk da ya alwala irin wannan kuma ya tashi je ya yi sallah raka'a biyu, bai yi zancen zuci ba, bai yi shi ne wannan waswasin nafsi ɗin, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wane ne zai iya yin sallah bai zancen zuci ba? Ha? Amma da mutum zai iya yin sa ne idan abubuwa wannan sun zo sai ya dinga me tunkuɗe su. To Allah subhanahu wataala shi ya halicci ɗan adam kuma ya san abin da yake kai kawo a ransa, wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid. Sannan kuma Allah shi ya fi kusa da ɗan adam game da kula da wannan jijiyar tashi, hablil warid. Malamai sun tattauna akan cewa wannan sifa ta alqurba ta zo a wannan ayar, me ake nufi da ita? Shin qurbu na mala'ika ne ko kuwa qurbu na Allah ne subhanahu wata'ala? Malamai suka kaso biyu, suka ce ana nufin qurbin mala'ika ne, sun ce ana nufin qurbullahi subhanahu wa ta'ala. Kuma kowannensu ya buga dalili da siyakin aya. Amma idan muka ɗauki walaƙad khalaqna, khalaqna su waye kenan? Su Allah subhanahu wa ta'ala. Wa na'lamu duk su ne ko? Girmama kai ne. Ba wai Allah suna da yawa ba ne ba. A'a, wannan yani izza ce ta mulki. Walillahi al-mathalul a'la, ba ma kamanta Allah da bayinsa, amma a binnan ma ba ana yi ba a mulkin duniya. Mun yi umarni a yi kaza, shi kaɗai ne ba. Mun gane? Mu ne sarakuna suwa na suwa ne, shi kaɗai ne ba, amma sun zama sarakuna. To kamar haka ne. To idan muka ɗauki wannan a haka sai mu ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, shi ma wannan qurbin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wayancan suka ce a'a ba haka ba ne, ana nufin kusancin mala'iku ne ga mamaci a lokacin da zai mutu. Me yasa? Kace Allah ce idh yatalaqqa almutalaqiyan. Sannan aya zuwa cikin suratul waqi'a, falawla idha balagat alhulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Ina wata mun fahimta. A dunkule dai zancen malamai ne guda biyu, ko wancan ko wancan. وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Wannan iya cikin girman ilimin Allah subhanahu wa ta'ala da yalwarsa. Wa ma tasqutu min waraqa, babu wani ganyen bishiya da zai faɗi face Allah ya san da shi. A yini ganyen bishiya nawa ne yake faɗuwa a duniya? Ha? Ko mu ce a cikin sakan ɗaya, ko a cikin makarantar nan. Kun gani fa bishiyoyin ga su nan burjak. Wala habatin fi zulumatil ardi, ko wata ƙwaya da take cikin ƙasa, duk Allah ya san da su. Wala ratabin wala yabisin, ko wani ɗanye ko busasshe, illa fi kitabin mubin, face Allah ya rubuta shi a cikin littafi. Kun wani a cikin bambanci tsakanin me? Ilimin ɗan adam da ilimin mahaliccinsa. Alal arshi stawa, Allah ya daidaita kan al'arshinsa. Mun faɗa a baya cewa wannan abu ne da Allah shi ya sanya yake, amma da mu abin da ya ce mana shine me? Ya daidaita akan al'arshinsa. Wa alal mulki ihtawa, sannan kuma mulki duka nashi ne. Lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihinna. Tamam. Wa lahu al asma'ul husna, Allah iya da sunaye wanda suke su ne mafiya kyau. Al-husna su ne wanda su ne ƙarshen kyau. Kun gane? Kuma kamar yadda na faɗa a baya kaɗan cewa duk irin kyan da za ka yi tunani na sunayen Allah to sun fi haka. Allah ya ambata a cikin littafinsa cewa ina da sunaye mafiya kyau. Sau nawa ya ambata? Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Ɗaya. Wata ta taimaka mata. Ha? Huwa Allahu al-khaliq al-bari'u. Na fi so mu tafi a jere. Akwai wata kafin da ya an ba mu ita. Ba ku da aramiya ko ɗaya ajin nan? Za mu kabbara huɗu mai sallama. Ah. Ita ce ta ambata na. Afwan, Araf wai. Ali Imran babu. Kafin ta akwai wata. Ha? Shi ne wannan ɗan ko ya ɗauka sani kaɗai? Hawwa. Qul ud'u Allah aw ud'u ar-Rahmana ayyamma tad'u Falahu al-asma'ul husna. To sai ta uku. Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna. To za a miki ƙari. Waye ta ambato ta can unguwar? Huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asma'ul husna. Sau huɗu Allah ya ambata a littafin cewa iya da al-asma'ul husna, sunayen da suka fi kowanne kyau. Wayannan sunayen na Allah ana yin tawassuli da su a roƙi Allah. Ki ce Allah saboda kai ne Ar-Rahmanu, Allah ka ji ƙani. Allah saboda kai ne Al-Wahhab, Allah ka bani kaza. Allah saboda kai ne Ar-Razzaq, Allah ka azurta ni. Allah saboda kai ne Al-Ghafur, Allah ka gafarta mu. Mun gane? Ba laifi mutum ya duba me ya fi dacewa da buƙatarsa sai ya ambata. Allah iya da sunaye da yawa, da yawa, ba wanda ya san adadin su. Annabi alaihi salatu wassalam ke cewa inna lillahi 99 isman mi'atan illa wahida. Man ahsaha dakhala aljanna. Allah iya da sunaye 99, ɗari ba ɗaya, wanda ya kiyaye nan sunayen zai shiga aljanna. Na farko dai wannan ba ya iyakance sunayen Allah ba ne dukansu. A'a, sunayen Allah sun fi haka yawa. Mun gane ko? Annabi sai muke cewa Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqika sami aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak. Mun fahimta ko? Wanda ista'thara Allah bi ilmihi fi ilmi al-ghaib, wa ya san shi? Babu sai shi. Da haka abin da hadisin yake nufi shine a cikin sunayen Allah akwai 99 wanda ya kiyaye nan sunayen, ya haddace su, ya san ma'anarsu, ya bauta wa Allah da su, zai shiga aljanna. Daidai yake da kamar ki ce ina da ₦1000 da na ware don na yi sadaka. Wannan yana iya arzikinki kenan? La. Mun fahimta ko? Tayyib. Wa sifatul ula, Allah iya da sifofi kuma madaukaka. Lam yazal bi jami'i sifatihi wa asma'i. Wannan ita ce magana da yin ishara akan ta a baya, cewa Allah bai gushe ba da sunayensa da sifofinsa tun fil azal. Allah baya samun wani sabon suna ko a ce ya samu wata sabon sifa, la, babu. Sifofinsa da ake cewa sifatun fi'iliya ko sifat ikhtiyariyya, wayannan sifofin suna da alaƙa ne da sababi da mashi'a ta Ubangiji ko wani sababi idan ya samu. Idan mutum ya zama mutumin kirki sai Allah ya yarda da shi, in ya zama mutumin banza sai Allah ya fushi da shi. Mun fahimta ko? Tamam. Ta'ala an takuna sifatuhu makhluqatan wa asma'uhu muhdathatan. Allah ya ɗaukaka a ce yau sunayensa su zanto abin halitta. La. Siffar Allah da sunayensa nashi ne. Yanda shi subhanahu wa ta'ala yake shine mahalicci, shine mai duniyar, shine mamallakinta, to sufofinsa suna bin zatinsa ne. Allah sa an gane. Ana san ba gane ba. Waye ta gane cikin? Ana nufin idan Allah subhanahu wa ta'ala, shi Allah shi ne Allah mahaliccin wannan duniyar, to sufofinsa da sunayensa hukuncinsu yana bin hukuncinsa ne shi subhanahu wa ta'ala. An kusa gane ko? Alhamdulillah. Yani yanzu misali, ɗan adam wanda ya san shi, idan ya ji muryarsa a rediyo ko a TV ko a ina ne, zai gane shi? Me yasa? Saboda wannan sautin nashi sifa ce daga cikin sifofin shi. Yanzu da wani zai zo ya ji ina ɓaɓatu a nan daga nan, bai ganni ba ko bai ma san cewa ina ƙasan nan ba, zai ce wannan ai Husaini ne. Saboda me yasa? Saboda muryata ko zance na sifata ce. To ita yanzu ni abin halitta ne, da haka sifofi na suna duk abin halitta ne. Kun fahimta? Duk abin da yake abin halitta, to sifofinsa suna bin hukuncinsa ne, su ma halitta ne.
Allah subhanahu wa ta'ala ba abin halitta ba ne, shi ne mai halitta. Na ga sunayensa da sifofinsa ba abin halitta ba ne, sifofinsa suna bin zatinsa ne. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kallama Musa bi kalamihi alladhi huwa sifatu dhatihi la khalqun min khalqi. Allah subhanahu ta'ala ya cin abin da ya fifita Annabi Musa da shi, ya yi magana da shi babu tafinta. Ko ba ka ba ne? Allah, Annabi Musa alaihi salam ya je gurin Allah, Allah ya zanta da shi. Wani ya cikin mizarsa shine malaka ishara da ke cewa Allah ya yi magana da Annabi Musa da zancensa wanda sifa ce daga cikin sifofinsa subhanahu wata'ala. Zancen Allah ba halittar Allah ba ce ba. Malam yana raddi ne ga Mu'tazila da Jahmiya da suke cewa zancen Allah halitta ce. Alƙur'anin nan daidai yake da sama da ƙasa. Wannan kuskure ne. Alƙur'ani zancen Allah ne. Mun fahimta ko? Wa tajalla lil jabal fasara dakkan min jalalihi. Annabi Musa alaihi salam ya nemi ganin Allah ko? Yace rabbi arini anzur ilaik. Allah ka ban dama in ganka. Me ya ce mishi? Lan tarani, ba zai ka gani ba a duniyan nan. Walakin anzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Ka kalli wannan dutsen, idan ya tabbata a inda yake bai rididdige ba, to za ka gani. Falamma tajalla rabbuhu aljabali ha ja'alahu dakka khara Musa sa'iqa. Da Allah ya yi tajalli ga wannan dutsen, sai dutsen ya zama gari, ya rididdige. Musa ma sai ya faɗi ya suma. Falamma afaqa qala subhanak tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Da ya farfado daga suma da sai ce Allah na tuba, na tuba, na tuba. Allah ni ne farkon wanda ya dace ba za a ganka ba a duniya. Wani yare ce ke? Hausa Fulani ko da Hausa? Haka malamai suke fassara ta da Hausa cewa Allah ya yi tajalli. Ma'anarta kai tsaye da Hausa shine bayyana. Amma dai Allah subhanahu wa ta'ala akan yi, akwai lafuza na ladabi da girmamawa a tattare da shi waɗanda ake kiyayewa, yani ba kowane lafazi ake itlaƙinsa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Gane? Wa annal qur'ana kalamullahi laysa bi makhluqin fayabid. Alqur'ani zancen Allah ne, ba abin halitta ba ne balle a ce ya ƙare. Yau an neme shi an rasa. Wala sifata makhluqin fayanfad, sannan kuma ba wani abin halitta ba ne, ba sifa ce ta wani abin halitta ba balle a ce shi ma ya ƙare ɗin. Littafin Allah a cike yake da maganganu masu yawa wayanda suke nuna cewa Alƙur'ani littafin Allah ne. Afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah yuriduna an yubaddilu kalam Allah wa in ahadun min al-mushrikeen istajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Abinda Alƙur'ani ya tabbata shine Alƙur'anin nan zancen Allah ne subhanahu wa ta'ala, ba halitta bace cikin halittunsa. Al-imanu bil qadari, imani da qaddara, khairihi wa sharrihi, hulwihi wa murrihi, wa kullu dhalika qad qaddarahu Allahu rabbuna. Imani da qaddara rukuni ne cikin rukunan imani guda shida. Al-iman lahu kam sittatu arkan. Al-imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi.
Me imani da kaddara? Shine bawa ya ƙudirce cewa abin da ke faruwa ko zai faru a duniyan nan ya bi matakai guda huɗu. Allah ya san da shi, ya rubuta shi a Lauhul Mahfuz, ya so faruwarsa, kuma abin sai ya faru. Wanda wannan su ake cewa me maratibul qadar.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir.
Ina ɗalibai masu neman ilimi a ko'ina a faɗin duniya, maza da mata, yara da manya. Abu Yasir Institute ta shirya tsaf mun koyar da ku ilimin addini da na zamani. Akwai koyar da karatun Alƙur'ani, hadisi, fiqihu, karatun sira, koyar da ibada a aikace. Suna koyar da ilimin zamani kamar Turanci, lissafi da chemistry da sauransu. Babu shakka makarantar Abu Yasir Institute suna da ƙayatattun shirye-shirye irin su Mene a Kai da shirin Duniya Makaranta, shirin Mata Tushen Al'umma, ta yani tarbiyyar 'ya'yana da kuma sanin tarihin al'adu na sassa daban-daban a ko'ina da ke faɗin duniya. Ku dai ku hanzarta domin samun ilimin addini da na zamani. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓa lambar waya +1 336 232 8438. Abu Yasir Institute, samar da ilimi da ci gaba domin al'umma. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa, kana kuma ku yi like.
Abu Yasir Institute ta kowa.
Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawarmu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.
Maratibu al-qadar. Na farko shine al-ilmu, na biyu al-kitaba, na uku al-mashi'a, na huɗu al-khalq. Ilimi shine ilmullahi sabiq. Allah ya san faruwar abu kafin faruwarsa. Mun gane? Na uku almashi'a, na huɗu alkhalq, halitta. Me yake nufi da ilmin lahi sabiq? Shine Allah ya san abu kafin faruwarsa. Mun gane? Almashi'a, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Me yake nuni da haka? Misali da Allah ya magana akan mushrikai, walau tara idh wuqifu 'ala an-nari faqalu ya laitana nuraddu wa la nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Sai ce me? Bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl. Sai ce walau ruddu la'adu limanuhu anhu innahum lakadibun. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam da aka tambaye shi akan ƴaƴan mushrikai sai ce me? Allahu a'lamu bima kanu amili. Allah shi ya san me za su yi inda sun girma. Yani dan mushrikai, dan arna wanda ya mutu ya dan ƙarami, bai kai a ce mai musulmi ko kafiri ba. In aka je lahira mai hukuncin sa? Sai musulmi sai ce Allahu a'lamu bima kanu amili. Allah ne san me za su aikata in sun girma. Kun ga Allah ya san abu me kafin faruwarsa. Abu na biyu shine kitaba. Allah ya rubuta abin da zai faru a duniyan nan tun farkon ta zuwa ƙarshen ta. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa kataba Allahu maqadir al-khalaiqi qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50 sana. Cewa Allah ya rubuta abin da zai faru a duniyan nan Kafin ya halicci sama da ƙasa da shekara 50,000. Shekara nawa? 50,000. Abin da Allah ya fara halitta shine alƙalami, sa ke maza ke rubuta. Ya zai rubuta ka rubuta abin da zai faru a tashin alƙiyama. Shikenan. An gama. Mun gane? Abu na uku shine almashi'a. Duk wani abu da kuka gani a duniyan nan, Allah saboda cika da isar mulkinsa, babu wani abu da yake faruwa a mulkinsa sai abin da yake so. Sai abin da ya so. Abin da Allah bai so ba baya faruwa a mulkinsa. Mun gane? Abu na huɗu shine alkhalqu, halitta kenan. Cewa wayannan abubuwan bayan Allah ya san su, ya rubuta su, ya kuma so faruwarsu, to yanzu sai ya halicce su a lokacin. Yani abubuwan lokacin su suke jira wanda Allah ya halitta sai su bayyana. Mun gane? Alima kulli shay'in qabla kaunihi fajara ala qadari. Allah ya san komai kafin faruwarsa, sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala akan yanda ya tsara wannan abu haka ke gudana. Wa kullu la yakunu min ibadihi qawlun wala amalun illa wa qad qadahu wa sabaqa ilmuhu bidhalika. Cewa babu wani abu da zai faru a duniyar nan face Allah ya san shi kuma ya kaddara hakan ne zai faru. Za ku yi mamaki akan mutane. Babi na kaddara akwai ta alkhairi, akwai ta sharri, ko? Mafi yawan mutane ba su da matsala da kaddara ta alkhairi. Haka ne? A ina matsalar su take? Kaddarar sharri. Ya yi kuɗi, ya samu kaza, ya samu kaza, ya samu kaza, wannan duk bai da damuwa da shi. Ƙila ba lallai ma yi wa Allah godiya ba. Ha? Utituhu ala ilmin indi, dama nawa ne, na cancanci a bani. Amma idan abubuwa na ƙaddara suka zo fa, kun gane? Sai a samu matsala. Gidan shi ya ƙone, kasuwarsa ta ƙone, motarsa ta yi accident, wayyo Allah na, na shiga uku, na lalace. Lala, ba haka ba ne. Imani ake da ƙaddara, ka sallama wa Ubangiji. Imani da ƙaddara ɗaya daga cikin amfaninsa ga ɗan adam shine yakan sa mishi hutun zuciya. Idan bawa ya yarda da cewa Allah ne mai ƙaddara al'amura, to ya samu hutu a ranshi. Mun gane? Ba shi da damuwa. Ba zai tayar mai da hankali ba. Abubuwa sun wasu ce alhamdulillah. Wannan matsayi ne babba kenan. Musiba ta samu ɗan adam, kuma Allah godiya a kai. Amma ‘yan kaɗan ne cikin bayin Allah, Allah ke musu wannan baiwa. Mun fahimta ko? Tayyib. Yudillu man yasha fa yakhdhuluhu bi'adli wa yahdi man yasha fa yuwaffiquhu bi fadli, fa kullun muyassarun bi taysirihi ila ma sabaqa min ilmihi wa qadarihi min shaqiyyin aw sa'id. Wannan mun yi bayanin shi a baya cewa al-hidayatu wal idlal na Allah ne subhanahu wa ta'ala, cewa shiriya Allah ne yake ga dama ya shiryar da bawa, haka nan ɓatarwa ma Allah ne yake ganin dama ya ɓatar da bawa, kuma kowanne Allah yana taimakon shi ko ya shiryar da shi akan abin da ƙaddara Allah ta sabaka akan shi. Ko? Hadisin Abdullahi dan Mas'ud, hadisin inna ahadakum, iya cikin manya-manyan hadisi a babin ƙaddara, wanda mutane sun tsaya sun mishi karatun ta nutsu, da sun samu waraka a cikin matsaloli da yawa na babin ƙaddara. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, thumma yakunu mudghatan mithla, thumma yursalu ilayhi al-malaku fayu'maru bi arba'i khalfatin, fayunfakhu fihi ruh, fayu'maru bi arba'i khalfatin bi katbi rizqihi wa amalihi wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Kaga mutum tun iya cikin mahaifiyarsa an gama komai a rayuwarsa. Me ake jira? Sababi, riƙo da sababi. Ko? Sai kuma ba sake ba da labarin cewa wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli janna.
Hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fay'amala bi'amali ahli an-nar fayadkhulaha. Subhanallah. Cewa za ku ga ɗan adam yana ayyuka nagari, shine sallah, zakka, biyayya, ayyukan da'a. Amma kash, a rubutun da aka mai na ƙaddararsa na farko shine ba ɗan aljanna ba ne kai tsaye. Ko da zai shiga aljanna sai ya biyo ta wuta. Sai kawai dab da mutuwar sai ga ya canja. An san shi da sallah, ya watsar da ita. Karatun Alƙur'ani, san shi da kaza da kaza, duk me? Duk ya watsar da su. Me ya faru? Sabaqa alaihi alkitab. Wancan littafin da aka rubuta mishi ina cikin mahaifiyarsa shine ya dawo. Cewa dan wuta ne fa yanzu. Sai ya je an kankare wannan abin sannan ya dawo aljanna. Iya cikin ni'imar Allah shine duk mumini baya dawwama a wuta. Allah ka samu aljanna. Kuma akasin haka ma yana faruwa. Za ku gani mutum tantirin ɗan iska ne. Dukkan wani ayyuka na asha da masha yana yi. Amma sai ya zo dab da mutuwa sai shirya ta zo mishi, sai Allah ya datar da shi, sai kuma ayyukan alkhairi. Ya lazimci masallaci, ya lazimci ina ne, sai ya mutu akai. Sai tafi ina? Aljanna. Ina ta mun gane. Tayyib. Ta'ala an yakuna fi mulkihi ma la yurid. Allah subhanahu wa ta'ala ba a ya girmama ce yau gashi ai wani abu ya faru a mulkin sa da baya so. Al'irada a gurin Allah ana kasa ta kashi biyu. Akwai irada kauniya qadariyya, akwai irada shar'iyya diniya. Mun gane. Allah bai azurta ku da ɗan abin goge Allah nan ba. Al'irada akwai kauniya, akwai kuma shar'iyya. Ko an samu? To, dan goge wannan. Irada kauniya ita ce kaddara, abinda Allah ya kaddara cewa zai faru, wannan dole ne la mahala sai ya faru. Mun gane? Amma akwai abin da Allah iya son shi ne, yuriduhu lakinnahu shar'an wa laysa kaunan. Wannan ba lallai ya faru ba. Bari in ba ku misali. Misali mutuwa. Wannan irada ce kauniya ko shar'iyya? Kauniya ce. Yace wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa 'alayha alqawlu fadammarnaha tadmira. Yanzu misali sallah, Allah yana son ta ko baya son ta? Irada ce shar'iyya ko kauniya? Shar'iyya ce. Me yasa? Wasu ba sa yi, wasu ba za su yi ba. Mun gane ko? Tayyib. Aw yakuna li ahadin anhu ghinan. Babu wani wanda zai ce yau ai shi ya wadatu ga barin Allah, ba ruwan shi da Allah. Akwai shi? Ku faɗa mu. Waye ne zai ce yau shi ya wadatu ga barin Ubangiji? Lumfashin nan da kake sha, in ya riƙe kayan shi ya za ka yi? ‘Yar iskan nan da take kaɗawa, ya za ka yi? Mun gane? Aw yakuna khaliqun li shay'in illa huwa rabbul ibadi wa rabbu a'malihim. Babu wanda zai zanto shine mahaliccin wani abu. Shi yasa Jubair bin Mut'im, babban sahabi na Annabi alaihi salatu wasallam, yake cewa wata rana na zo ban musulunta ba, ina wucewa a garin Makka, sai na ji Annabi yana karatu.
Yace am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal arda bal la yuqinun. Yace kada qalbi an yatir, sura kaɗan zuciyata ta tashi ta tafi sama. Me yasa? Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Ku tambayi duniya gaba ɗaya, haka kawai aka samar da su? Babu wanda ya samar da su? Ko kuma su suka samar da kansu? Ko su suka halicci sama da ƙasa? Kai ba su da imani ne kawai. Akwai wanda zai fita a wannan kasan guda biyu? Am khuliqu min ghairi shay, haka kawai aka halicce su, aka gansu, ba wanda ya halicce su. Haka abin yake? Am humul khaliqun, ko kuma su suka halicci kawunan su. Haka abin yake? Ah, to haka na shi suna da wani ubangijin kenan. Tunda babu wannan, babu wannan, wanne zai faru yanzu? Shi suna da wani Ubangiji da ya samar da su wanda kuma me shine ya cancanci a bauta mishi. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'a fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Yani Allah yana kafa dalili da aikinsa, ayyukansa waɗannan na halittar sama da ƙasa, na saukar da ruwan nan, na ba da arziki, don ya ce ni na isa ku bauta mini. Mun gane ko? Tayyib. Wal muqaddiru li harakatihim wa ajalihim. Allah shine wanda ya kaddara kai komo ɗin mutane, kai kawo ɗinsu. Wane yayi kaza, wane zai zama kaza, wane waye da waye. Wani an riga an gama fa. Wane shugaban ƙasa ne, bai sani ba shi ma fa amma. Wane ai gwamna ne, shi ma bai sani ba. Wane ɗan majalisa ne, wane bai sani ba. Wane ai zai zama sarki, wane zai zama mai kuɗi, an gama. Wane babban malami ne, wance babban ma'aikaciya ce, wance permanent secretary za ta zama, wance lecturer ce. An wuce wajen duka ba. Al-muqaddiru li harakatihim, kai komo ɗin mutane yau da kullum ɗinsu. Allah shine mai wannan aikin duka. Abin da zai tabbatar muku da haka shine za ku yi mamaki. Misali yanzu wasu cikin masu iko, sarakuna ko masu mulki ko 'yan siyasa ko waye, da mutum ya san wani abu da zai zama nan gaba, ai kusa abubuwa a rayuwarsa da ba zai yi su ba. Ko? Yana makaranta irin ɗan zafin kan nan na ɗalibai, da ba zai shiga ciki ba, sai ya dinga haƙuri. Amma bai sani ba, in za a yi zanga-zanga a fita a yi da shi, in za a ƙona taya a fita a ƙona da shi. Sai gashi kuma washe gari ya zama Your Excellency. Ha? Wa ajalihim, Allah kuma shine me ya kaddara ajalin kowane rai. Wane kwana 1000 zai yi, wane awa 1 zai yi ana haifarsa zai mutu, wane kuma sai ya shekara 100, wane sai ya kaza. Ba akwai su ba. Ku ga mutum ya tsufa tukub, ba ruwan Allah, wataƙila ma har mutanen su ma sun gaji da shi, suna Allah Allah ya tafi, ba za dai a furta ba ne ko? Amma yana nan Allah yana ciyar da shi, ba ruwan Allah. Me yasa? Kwanakinsa ne bai ƙare ba, in ya ƙare ma alatul zai tafi. Fa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin qul lakum mi'adu yawmin la tastakhiruna anhu sa'atan wa la tastaqdimun. Alba'ithu ar-rusul ilaihim liiqamati al-hujjati alaihim. Allah shine wanda ya aiko da manzanni ga mutane don ya tsayar musu da hujja. ثم ختم الرسالة والنذارة والنبوة بمحمد نبيه صلى الله عليه وسلم. Sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya cike annabta da manzanci da gargaɗi da annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khatama annabiyyin. Mun fahimta ko? To me bambancin tambayar ku yanzu, me bambanci tsakanin ar-risala da kuma annubuwa? Ko me bambanci tsakanin rasul da nabi?
Me bambanci tsakanin annabi da manzo? Hayya. Layi layi wannan layi. Tace shi annabi an aiko shi ne zuwa ibada sai tafiya shi. Shi kuma rasul an aiko shi ne ga mutane. Yani ke a gurin ki shi annabi ba a aiko shi ba. Haka ne? Haka ke nufi? Yana aiki ga wani mutum a Saudiya, sai ya ɗauki ‘yar shi sai ya bashi. An fahimta ko? Ya ɗauki ‘yar shi ya bashi. Shi ne ya samu Ahmad Talib. Iya nan ne yanzu ka tambaye ni a Madina wa na fi so, in ce Ahmad Talib. In iya karatu kamar kai ya daina. Ba Allah ne ɗaga shi da wani littafin ba? To kamar haka ne kuka zo cikin garin ku ma haka za ki gani. Haka wani mutum shi asali dai gashi nan gashi nan sai alƙur'anin sai ya ɗaga shi. Ta dalilin alƙur'ani. Ko gane ba? Yanzu kuna da labarin ba don an ce ina jin an daina tsarin ba, amma lokacin Sule ai akwai abin nan scholarship na musabaka da ake yi ko? Duk wanda ya na ɗaya a jiha a ba shi scholarship ya tafi karatu. Ya je Sudan ko ya tafi Misira, in ya ɗan gata ya tafi Madina. Eh? Me yasa? Alƙur'ani ne. To duk wanda ya raɓi Alƙur'ani shi ma albarka yake yi. Yasa kowaccen ku ta dage ya zanto ta iya karanta Alƙur'ani a karon farko. Alƙur'ani ɗan talaƙi ne. Sai da malami, ba a karanta Ƙur'ani ba jarida ba ce. Sai an je gaban malami tukunna. Mun gane ko? Kuma sai an sauke girman kai an tsaya an koya. Ba a yi wa Ƙur'ani girman kai. Allah ya sa mu dace. Wa sharaha bihi dinahu alqawim, ya kuma yayi bayanin addininsa da shi, sannan kuma ya shiryar da mutane zuwa ga as-siratu al-mustaqim. Ina ji Allah za mu takaita a nan gurin, sai mu jira kissa ta gaban Allah da Allah gobe ce, a jibi kenan ko? Sai mu ƙarasa wannan abin Allah sai ya yarda. Muna da minti 2 ko zuwa nawa ne saboda tambayoyi. Wanda take tambaya bismillah. A cikin karatun da muka yi kake fita nesa. Bismillah. In ba ku tambaye ba ni in tambaye ku. Yawa. Shugaban Khawarijawa shine Abdullahi ibn Wahab ar-Rasibi. Abdullahi ibn Wahab ar-Rasibi.
وأن القرآن كلام الله ليس بمخلوق ويبيد.
Fayabi shine ya kare. Da fayabi da fayanfa da abu ɗaya ne. A tsaya uluwul zat, uluwul qadari wa uluwul makan wa uluwul duka. Sai shine akwai uluwul zat da kuma uluwul qadari, uluwul qahri. Duk wannan ana haɗawa Allah subhanahu wa ta'ala su duka. Idan muka zo ranar Asabar insha Allah za mu tafi a guje. Ina da abin da ya shafi tashin alkiyama da abin da ya shafi manya-manyan laifuka da ƙanana, abin da ya shafi aljanna da wuta, da zuwan Allah ranar alkiyama saboda sakamako da auna ayyukan bayi da sirati da kuma haudin Annabi alaihi salatu wassalam da shahidai da imani duka dai da ashabul kaba'ir Da fitinar kabari. Wai, gaskiya sai kun yi daga Allah ya taimake ku ya ɗauka dai kawai. Shikenan, ga kalami. To, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abu Yasir Online Institute.
Kafar sadarwa wani waje ne da duk abin da kake nema za ka samu. Shin ko kuna da labarin nan da wasu 'yan shekaru ƙalilan komai zai koma kafafen sadarwa? Abin mamakin shi ne, duk da kasancewa abin da kake nema za ka samu, amma za ka ga abubuwan da suka shafi addinin Musulunci sun yi ƙaranci a kafafen sadarwa. Tambayar a nan shi ne, ta yaya mu ma za mu zuba abubuwan da suka shafi addinin Musulunci don cika gurbin da muka rasa a irin waɗannan kafofin sadarwa? Abu Yasir Institute wata kafa ce da a kullum take ƙoƙarin ilmantar da al'ummar musulmai da karatuttuka a fannuka daban-daban. Ina kira ga 'yan uwa musulmai maza da mata, kai har ma da waɗanda ba musulmai ba, da su yi gaggawan ziyartar shafukan Abu Yasir Institute Hausa, kai har ma da Abu Yasir Institute English, domin samun ingantaccen ilimi haɗi da tarbiyya da abubuwan da za su amfane ku duniya da lahira. Haka zalika, kina da dama, kana da dama gurin taimakawa, domin shi aikin alkhairi baya kaɗan, baya yawa.
Abu Yasir makaranta.
Abu Yasir Institute, Knowledge and Development for All. Samar da ilimi da ci gaba domin al'umma.
Al'umma. Abu Yasir Online Institution.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir.
Ina ɗalibai masu neman ilimi a ko'ina a faɗin duniya, maza da mata, yara da manya. Abu Yasir Institute ta shirya tsaf mun koyar da ku ilimin addini da na zamani. Akwai koyar da karatun Alƙur'ani, hadisi, fiqihu, karatun sira, koyar da ibada a aikace. Suna koyar da ilimin zamani kamar Turanci, lissafi da chemistry da sauransu. Babu shakka makarantar Abu Yasir Institute suna da ƙayatattun shirye-shirye irin su Mene a Kai da shirin Duniya Makaranta, shirin Mata Tushen Al'umma, ta yani tarbiyyar 'ya'yana da kuma sanin tarihin al'adu na sassa daban-daban a ko'ina da ke faɗin duniya. Ku dai ku hanzarta domin samun ilimin addini da na zamani. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓa lambar waya +1 336 232 8438. Abu Yasir Institute, samar da ilimi da ci gaba domin al'umma. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa, kana kuma ku yi like.
Abu Yasir Institute ta kowa.
Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawarmu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.